A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shiriya, inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A akar mukallawa, madadin masu sauraro muna maka maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam yake mana tsokaci dangane da abubuwan da za su amfane mu a wato addinin musulunci. Na'am, akaram kallah.
To, jama'a masu sauraro, a yau wani layi ne nake so mu ɗauka wanda ba sakin hanya ba ne, ba kuma sakin layi ba ne, domin tunda abu ne da ya shafi addinin Allah musulunci, to faɗakarwa a kansa za ta yi matuƙar amfani.
Gaskiya ne.
Akwai hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda nake so mu tantauna shi. Wannan hadisi ko shi ne hadisin da aka samo daga Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kuma malaman hadisi da dama sun ruwaito wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Manzo Allah yake cewa wato babu aure sai idan an samu waliyi, sai idan an ba da sadaki, sai idan an samu shaidu guda biyu adilai. To, a nan da farko abin da nake so mu tantauna, la nikaha, babu aure. Aure wani tsari ne wanda Allah ya shirya wa ɗan adam tun da ya halicce shi.
Gaskiya ne.
Za ka ce akwai abubuwan da Allah ya shirya wa ɗan adam saboda ta kan waɗannan abubuwan ne Allah yake samar da wasu abubuwa. Ala sabili misali, kaga gona, ta kanta ne ake samun abinci. To kuma makaranta, ta kanta ne ake samun malamai. Haka ne? Da zaran babu makaranta sai ka ce to karatu ya tsaya. Da zaran babu gona sai ka ce to abinci ya tsaya. To hakanan da zaran babu aure sai ka ce to irin ɗan adam ya tsaya. Musamman yanzu ina son in fito mana abin ne ta mahangar musulunci. Domin kamar yadda na faɗa, waɗannan ababe guda uku da na faɗa, Allah ya haɗa dukkan ɗan adam da su. Bi ghaddin nazari yana da addini ko bai da addini.
In dai mutum ne.
Yana da su In dai mutum ne. Yana da tsarin aurensa, yana da tsarin nomansa, yana da tsarin karatunsa, da al'adarsa, yana da tsarin kiɗansa da rawansa da komai nasa. Da farko na yi bayanin shi auren nan a yadda musulunci yake hangensa da kuma irin yadda ya hangi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Galiban idan ka ji irin wannan kiran, ya ku mutane, to da dukkan ɗan adam ake bisa bayan ƙasa. Ba a maganar musulunci ko wani a'a, dukkan ɗan adam.
Ya ayyuhan nas.
Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai ƙwaya ɗaya, ma'ana daga uba aka zo aka samar da uwa. To daga gare su ne wa bassa minhuma, baba da baba ɗin nan na farko, to Allah ya fantsama rijalan, mazaje, kasiran, da yawa, wani sa'a, da mataye.
Akbar.
A nan Sheikh Mutawalli Sha'rawi da yana fassara sai ce da Allah ya ce rijalan kasiran wani sa'a da ya faɗa bai ce kasiratin ba, saboda galiban irin wannan in aka ce mai yawa, to na gabansa ya fi shi yawa. Na gabansa ya fi shi yawa, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, idan ka dubi tsarin rayuwar duniya, idan yaƙi ya zo, Mafi yawa annoba in ta zo tana ƙarar da maza ne.
Gaskiya ne.
Mata take ragewa, take wanzuwa.
Tunda su suke gida.
Yawwa, duk da musulunci ya ba da tsarin a auri biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu, to duk da haka dai zaka ce mata sun fi maza yawa.
Haka ne.
To daga ina aka samu wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa? Allah ya samar da maza da yawa, mata da yawa, maza da yawa da kuma mata. Kaga wannan ba sai an ce da yawa ba, har ma yake cewa su suka fi ma yawa.
Matan kenan.
Matan su suka fi yawa.
Na'am.
A nan ina son magana ta fito fili cewa daga makaranta ake samun malami, daga gona ake samun abinci, ake samun kayan noma, daga haihuwa ake samun ɗan adam.
Wannan haka yake.
To a nan, Malam Usman, a nan musulunci abin da yake so ya yi jagorancin hankulan mutane su fahimci tsarinsa da tsarin sauran mutane, a ga meye bambanci tsakani. Tunda dai an yadda cewa kowa yana da tsarin aure, kafirai suna da shi, waye, in dai dan adam ne, ko a dajin rugu yake, yana da tsarin aurensa. Idan kafiri da kafira suka musulunta, suka shiga cikin musulunci, sabata ala nikahihima, sai su tabbata akan aurensu. Saboda me? Saboda aure aure ne. Sannan kuma babbar manufar yin aure shine a samar da 'ya'ya maza da mata waɗanda suke da iyaye maza. Wannan shine babban abin da yasa shari'a ta shigo cikin tsara aure, domin shi ɗan da bai da uba matsala ce a zaman taron al'umma. To saboda haka kaga a nan da yake da manzo Allah ya ce la nikaha, a fahimtarsa, a tsarinsa, a shiryarwarsa, a koyarwarsa, aure baya zama aure a wajen musulunci illa bi waliyin, sai an samu jagora ko kuma garanto ko kuma wato wanda zai tsaya ya ce naji na gani. Ka san me yasa?
A'a.
A fahimtar musulunci, a mahangar musulunci, mace ita ce dangin allo.
Kamar ya, malam?
Yawwa, daɗin magana da kanki, Malam Usman.
Akramakallah.
Wato mace ita ce dangin allo, ita ce wacce ba za ta iya aurar da kanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzawwijul mar'atul mar'ata wala tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba za ta aurar da kanta ba, ko ba za ta aurar da wata ba. Sai tana Aisha ta ce duk macen da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, auren babu shi, auren babu shi, auren babu shi.
Har sau uku.
Har sau uku. Wani hadisin ya zo yake cewa ba wacce za ta aurar da kanta sai mazinaciya.
Wayyazu billahi.
Wato musulunci abin da yake duba, mace ita ce dangin allo. Ka taba ganin allo ya tsaya shi kadai?
A sai ya jingina.
Sai ya jingina. To mace dangin allo ce, ba ta iya tsayawa ita kadai sai ta jingina. Ka san me yasa?
A'a, malam.
An taba gani kuma ana yi, mace ta shekara 40 tana gidan aure, 50 tana gidan aure, 70 tana gidan aure, a samu hargitsi da samatsi na zaman tare, a ce an sake ta kuma ta saku. Ko ba a haka?
Ana yi, malam.
Aha! To irin wannan hangen nesan na musulunci shi yasa ya ce kada mace ta ce in ba kai ba sai rijiya.
Na'am.
Aha, karatun ya shiga.
Gaskiya ne, malam.
Karatun ya shiga.
Barin na yan yanzu ɗin nan.
A'a, ni ba ruwana da tsokana.
To. Malam.
Kana ji ko?
Ai ta rigima da iyaye.
Kana ji ko?
Eh.
Musulunci hangen nesansa shi yasa ya ce mace ba za ta aurar da kanta ba, saboda an taɓa ganin mace ta yi shekaru barkatai, an zo an ɓaɓe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan aka ce mace waje road, ina za ta koma? Kin ce daga shi sai rijiya, in ba shi ba sai rijiya. To ya zo ya sake ki, kin saki iyayenki, shi kuma ya sake ki, ina za ki koma?
Gaskiya ko fa.
Aha!
Sosai ma.
To saboda haka musulunci yake cewa mace dangin allo ce.
Dole sai
A nan abin da ake so a yi direction ko kuma a yi jagorancin hankulan mata su amince da hankali da tunani na iyayensu maza da mata. Amma fa A lokaci ɗaya musulunci yana sane da cewa wasu iyayen sukan yi son zuciya.
Su zarme kenan.
A'a, son zuciya.
To.
Ba za to shikenan, ai wani ma da wani bi Hausa taka tana dan taso ma dan nina.
Haka ne malam.
Eh, to son zuciya, me son zuciya? Yarinya a ce wanda ake so za a bata shi za a bata dan buƙatar da ake son a cin mata wacce babu tabbas. Magana ta shiga?
Ana a dai maimaita ta.
Yanzu misali, mutumin da ya baiwa, misali ne kawai zan bayar, babban mutum mai mutunci yarsa, ko ya ba babban mutum mai mutunci ya ba shi yarsa, ya ba ɗan yarsa, ai ana sa ran a samu ɗan kirki.
Wannan shine ake zahiri.
Ko kuma mutum malami salihi na gari aka ce a ba shi ya, ai ana sa ran a samu malami. To ai kaga wannan tabbas ne.
Gaskiya ne.
To idan dan abin duniya ne fa, a tabbas za a samu?
A'a, babu.
Aha, to karatun ya shigo.
Gaskiya ne.
To wannan idan iyaye suka yi dan wancan hangen hadari ya sa a yi wanka da turoso, to wannan musulunci ya ce a yi a hankali.
wanka Wa iyazu Gaskiya ne.
A yi a hankali.
Ruwan ba lallai ba ne.
A yi a hankali, yawwa Malam Usman, ba lalle ba ne ya zo. A yi a hankali. Ko Malam Usman, akwai wani babban abin sha'awa na jagorancin hankali da musulunci yake wa matasa, yake wa mutane gaba ɗayansu, yake cewa ita mace ana aurenta dan abu huɗu. Amma da yawa magana ta annabi sai a fahimce ta a juje, a baibai.
Haka ne malam.
Abinda maza Allah yake cewa tunkahul mar'atu li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Ana auren mace dan kawai tsaleliyar kyakkyawa ce. Ana auren mace dan zunzurutun kuɗinta. Ana auren mace dan dangananta. Ana auren mace dan addininta. Manzo Allah ya ce to in kana so in zaɓan maka, to ka auri mai addini mai kirki. Wa'annan su ne ababen da ba za su gushe ba. Amma tsaleliyar mace idan tafiya ta yi tafiya, sai ga ta koma cus, sai ga ta koma tsohuwa, sai ga ta koma shikenan.
To gaskiya.
Abin da ya sa ka aura to babu shi.
Ko tsautsayi.
Kuma idan ba a samu tsotsai na rayuwa ba, in aka samu tsotsai na rayuwa, to kuma nan ne.
Yawwa, shine ma. Gaskiya ka.
Na biyu, ana auren mace don kuɗinta. A nan ne ake samari suke kuskure, ko mutane da yawa suke kuskure. Manzon Allah bai taɓa cewa a auri mace don kuɗin ubanta ba. Don kuɗin ubanta ba nata ba ne.
Yau gaskiya ne. Wannan malam sosai ma kuwa.
Don kuɗin ubanta ba nata ba ne. Amma kuɗinta, to za ka iya ka auri mace don kuɗinta, saboda idan kuɗinta ne za ta iya sarrafa su yadda take so, amma kuɗin ubanta babu tabbas.
Tunda yana raye.
Tunda yana raye.
Ba gado aka bata.
Tunda yana raye, yawwa, tunda yana raye, ko ba a san me zai wakana ba in ma ya rasu.
Sosai ma.
Eh.
Gaskiya ne.
To saboda haka manzo Allah yake jagorancin hankalin masu hankali su auri mace, sa iya auren mace dan kuɗinta. Zan ba da misali, kamar yanzu yadda mutane suka nemi auren Khadija, including Abu Jahil da sauran manyan mutanen Makka. Ai kaga dan kuɗinta ne.
Sosai.
Amma ta zo ta nemi auren manzon Allah saboda kirkinsa da salaharsa da nagartarsa, wanda wannan abin shi ya jawo wata bakar gaba da ƙiyayya tsakanin annabi da Abu Jahil da sauran kafiran Makka waɗanda ba su musulunta ba.
Sallallahu alaihi
Wai dan me Khadija za ta zaɓi annabi Muhammadu talaka tilis, ga su hamshakai, ga inda za su ƙara wa barnar dawaki, za ta ƙara wa barnar dawaki, kuma ta zo ba ta yi haka ba. To ka san abin ban mamaki? Da yake kirki shine kirki.
Gaskiya ne.
Ran da aka yi walima, ta tara mutanen Makka ta ce to jama'a, na gode an taya ni murna na auri Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
So nake in saki wata muhimmiyar sanarwa, wanda ya ji ya gaya wa wanda bai ji ba. Duk abin da na mallaka daga yau ya zama na Muhammadu. To wannan abin shi ya ɓata wa kafirai rai. Dama ai abin da yasa ake son a aure ta kenan. To gashi ba a samu ba, annabi ya samu. Shi ne dalilin ganin ƙyashin.
Na'am. Gaskiya ne.
Ai ka fahimta? To saboda haka Kuɗinta ne.
Kuɗinta ne.
To kaga amma yau goma da Usman karatun ya shiga, kuɗinta ne ba kuɗin babanta ba. Ana auren mace kamar yadda maza Allah ya faɗa wadan nasaba, yar mutumin kirki ce.
'Yar mutanen kirki ce. Dan wannan shine abin da za ka yi ta riritawa. Duk wani abu wanda ba wannan ba, to ba abin ɗaukakawa ba ne, dan zai gushe.
Gaskiya ne.
Amfaninsa zai yanke, za a manta da shi, amma kirkin shi zai wanzu har tashin kiyama.
Gaskiya ne.
Sawa'un gida ne na kaza, gida ne na kaza, gida ne na kaza, kirkin shine most important upon, shine muhimmi. Maganar ta shiga?
Haka ne, malam.
To shari'a ta ce ba a aure sai da ginshiki. Maganar ta fito.
To, nan ɓangaren rukuni.
Shine wali. To amma a nan abin da malamai suka ce, waliyin nan idan na nesa ya bayar da izinin na kusa, aure yayi.
Kamar ya, malam?
Yawwa, kawo misalin yanzu a zo za a ɗaura auren yarka. Allah kai mu lokacin.
Amin.
Yawwa, wala so za ka zo kuma sai to idan aka zo za a ɗaura auren, shikenan sai gwamna ya zo wajen ɗaurin auren, sai yayanka ko kanan ka ce, "To ai ranka ya ya excellency, ai sai a ba da ita." "Ni zan ba da ita?" "Ranka ya tun daga kai ne babban uba." To shikenan, kai na masu nema ku nema waje na. Shikenan gwamna ya ba da, shikenan yayi.
Gaskiya ne.
Yau yayi.
Na nesa da na kusa.
Yau na nesa da kusa, da izinin na kusa aka bayar, yayi. Banda wannan, idan abu ya cakuɗe ya jagule, misalin a ce yarinya ta samu rashin fahimta da iyayenta, amma tana da gaskiya a wajen shari'ar musulunci.
Gaskiya ne. Kamar ya, malam?
Kamar misalin wanda take so, iyayenta ba shi suke so ba, kuma sun kasa gansar da ita wajen su a bayyana aibinsa, ita kuma ta bayyana aibinsa, sun ƙi su yadda.
A ta bayyana.
Ta bayyana aibin mijin, abin da yasa ba ta son sa saboda kaza, yana da kaza, mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza. Ita ta yi bincike har ma su ba su yi ba, amma su saboda suna da wani muradi, Ga irin su ya rufe.
Idan su ya rufe.
To ta kiya. To a nan shari'a ta ce za ta iya ta samu uwar rana.
Menene uwar rana, malam?
Ba ka san uwar rana ba? Ai rashin uwa ake uwar rana.
A, uwar ɗaki kenan, malam.
To rashin uwa ake uwar ɗaki.
Eh to.
To yayi. To wannan dai mu bawa malaman Hausa, tunda ni ba wani ƙwararren Hausa ba ne, duk da yake dai na ɗan koya.
Akarauka.
Ai ina da malami na professor, a wajen sa na koyi literature.
Akarauka.
Yawwa, eh.
Adabi.
Adabi, adabin Hausa.
Gaskiya ne.
Kuma ina da wanda na koyi orthographic a wajensa.
Na'am.
Aha, to ai saboda haka.
Gaskiya ne.
To yanzu dai mu bawa malaman Hausa.
To.
Idan abu ya cakuɗe haka, Malam Usman, sai yarinya ta je wajen alkali ta ce, "Mai girma alkali, kaji kaji yadda muka yi da iyayena, saboda damar da shari'a ta bani cewa idan abu ya jagule irin haka za ka iya zama ubana, ka zama ubana, ka ɗaura min aure da wannan mutum." Idan alkali ya yadda, ya gansu da hujjojinta, sai ya ɗaura mata aure. Maganar ta fito?
Ta fito, malam.
Alkali zai iya ɗaura aure idan abu ya jagule. Sarki zai iya ɗaura aure idan abu ya jagule. Maganar ta fito?
Ta fito.
To a nan zan tsaya.
Ah, malam.
Wali yana da ƙarfi a wajen harkar ɗaurin aure. Sai abu na biyu, sadaki. Sadaki, wato musulunci yana da manufa a wajen shiryawa mata a ce an ba su sadaki. Hikimar kuwa ita ce mace ta zama tana da farcen susa. Abinda Laraba suke cewa, ma hakka jasaduka mithla zufurika wa tawalla bi nafsika jami'a shu'unik. Ba abin da zai sosa maka a jikinka irin farcenka.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk abin da ya shafe ka tsaya ka yi wa kanka.
Na'am.
To saboda haka musulunci ya ce, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku baiwa mata sadaƙinsu, kyauta ce daga Allah.
Haka ne.
Maganan ta fito?
Ma'ana in
Abin da yasa ku ba mata sadaki kyauta ce daga Allah, shi ya ce a basu.
Na'am.
Abin da ke hikima, sadaki ana son a nuna mace mutunci.
Na farko kenan.
Kuma shi ɗan adam yana da son ya mallaki wani abu nasa.
Na'am.
Saboda haka mace ita ma tana daga cikin waɗanda suke son su mallaki wani abu nasu, saboda akwai buƙatar da za ta taso, miji bai san ma tana da wannan buƙatar ba.
Gaskiya ne.
Kaga idan akwai 'yan kuɗin nan nata na sadaki, sai ta ɗan bulguta ta iba, sai ta yi wannan buƙata.
Gaskiya.
Ba za ta ce a'a shikenan Ita kullum in ba ta da kuɗi sai ta je wajen yayanta ba ko babanta, wallahi baba ina son in yi kaza kaza kaza, ko kuma yaya ina son in yi kaza kaza. Wannan yana da nauyi a wajen mai mutunci.
Gaskiya ne.
Amma ta zo, yaya, kuɗi na na sadaki nake son 3,000, ina son zan yi buƙata, akwai nauyi?
Babu.
Kaga shikenan. To saboda haka Allah ya tsaya cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku baiwa mata sadaƙinsu, kyauta ce Allah ya ba su. A nan abin da musulunci yake so a fahimta, sadaki, a tsaya a ba da sadaki kuma a jalauta wa yarinya sadakinta.
Kamar ya jalauta mana?
Ma'ana in akwai wani investment da za a sa a ciki, ma'ana wani harkar kasuwanci ko wani harkar Kamfani ko wani harkar kaya ko wani harkar dai da kuɗin nan zai rinka motsawa.
kasuwanci, sana'a. Ana juyawa.
Ana juyawa. To a sa mata, a taimaka mata ya rinka ƙaruwa. Saboda me? Saboda yana da wata kafa da zai iya toshe mata. Kada a ce a samu kuɗin sadaki a ce a je a siyo gado. Kada a samu kuɗin sadaki a ce a je a siyo kayan waye. A'a, nata ne.
In dai sadaki
In dai sadaki ne, in dai sadaki ne. Wannan shine abin da musulunci yake so.
Na'am malam, kuma ka san wannan matsalar yanzu tana faruwa.
Kai Malam Usman, sai ai gabas sai kai yamma.
Ai, malam, muna wajen malam.
Mu kaga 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 mu abin da muke yi, bayani muke na addini, abin da shari'a ta faɗa. Shikenan, almar'u faqihu nafsihi, wanda yake ciki ya fahimta shikenan.
Ta yi suna To malam,
To ai kai ba alkali ba ne, Malam Usman. Ai alkalai ne za su ce ga abin da ake ciki nan.
A, wakili.
Kaga ka ban mu mai karatu, Malam Usman.
To malam, masha Allah.
Kana ji ko?
Na'am, akram.
To a sadaki hikimar sa kenan. Mace a san cewa mutum ce tana buƙatar ta samu wasu kuɗi a hannunta.
Wanda yake nata ne.
Yawwa, ko Malam Usman, mu lura da kyau. Abin da ya wajaba tsakanin miji da mace abubuwa ne kamar haka.
Guda biyar.
To, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ba da gurin zama, da kuma mu'amala ta auratayya.
Na'am. Na'am.
Maganan ta fito?
Eh.
Amma idan misalin aka ce mace ta je ta kai mijinta ƙara, Allah ya gabata malam, ina ƙaran mijina. To me yayi maki? Allah ya gabata malam, wallahi ni dai so nake a raba mu. A baya baki abinci? A wallahi abinci har almajirai muke ba. Babu ruwan sha ne? A wallahi muna da famfo, muna da borehole. Baya baki sutura? Wallahi ko albasa bata fi ni kayan sawa ba. Baya baki ba gurin zama ne? Yace wallahi gidan da nake zaune beraye, wasu beraye suke sintiri a wani gudun, ba mu amfani da shi. To mu'amala ce? A wallahi ba ni da wannan kukan. To me yasa yake son rabuwa da shi? Allah ya gafarta malam, bai ban kuɗin batarwa.
Na kashewa.
Wani alkali zai kashe auren?
A haba. Ai sai
Babu wanda zai kashe, ba alkalin da zai kashe wannan auren.
Saboda wa'annan.
Saboda kuɗin ba a ba da kuɗin batarwa. To ashe kaga dabarar musulunci da ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, kaga ya zo yayi amfani.
Gaskiya.
Kuma kuɗin a rinka jalauta mata. Shi yasa mutanen da sai a sai mata akuya, ko a sai mata waye, ko a sai mata waye, saboda me?
Haka ne.
Tana nan dai tana kallon abinta, ranta yana jin daɗi, saboda ɗan adam an halicce shi da san mallakan nasa na kansa.
Fulani sai su saya mata sanuwa.
To yadda da aka yi.
Na'am.
Malam Usman, maganar sadaki ɗin nan Allah shine ya bayar.
Na'am.
Amma idan a nan maganar ba za ta fito fili ba sai idan mun ga a yau waɗanda suke ba mazan sadaki. Kaga wannan kuma sai a ce su yi bayanin su kuma tasu hikimar. Musulunci dai ga tasu hikimar.
Eh, mace.
Ina fata ta fito fili. Amfaninta ya fito fili.
Ya fito.
Waɗanda kuma za a ce miji shine za a ba sadaki, to su suka san hikimar su.
To fa. Sai su yi bayani.
Yawa, sai su yi bayani. Amma kwata-kwata musulunci bai halitta ba kuma dan kina son miji ki ce wani ai ba sai ka ba da sadaki ba. Allah ya ce ba huruminki ba ne, ni na ce sai an baki.
Na'am.
Saboda haka dole sai miji ya ba da sadaki. A ce wance ga sadakin wane mijinki ya bayar. To in ta karɓa a hannunta, to ta iya cewa to wane ga sadakin nan an kawo min, saboda haka gashi ka ƙara cin harkokinka na jari ko harkokinka na abun nan. Wannan ya halitta. Shi yasa Allah ya ce fa'in qibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. In suka ba ku wani abu daga ciki da daɗin rai, kwa iya ci ba komai.
Na'am.
Saboda komai ɗaurowa take.
Haka ne.
Banda wannan, Malam Usman.
Na'am, masu sauraro, kafin sannan kuna sauraron shirin Tafarkin Shiriya, inda ke zuwar muku daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM.
Tare da babban malamin wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a, wanda yake mana bayani a daidai wannan lokaci. Na'am, akram.
To Malam Usman, abin da zai daɗa fito da wannan hikimar, akwai Imamu na Maliki, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya yi wani ijtihadi, ya ce to sadakin nan kada ya gaza rubu'u dinarin. Rubu'u dinarin ɗin nan ko a yau ya ishi mace jari.
Malam, me rubu'u dinar?
Rubu'u dinarin? A'a, ta ai dinare kuɗi ne na da. Ka gane ko? Kamar misalin a ce mafi ƙarancinsa naira 20,000 ne ko da uku ko da huɗu.
Yanda dai Suke ana rubutawa.
Yau ana rubutawa, yawwa. To wannan shine rubu'u dinar. Ma'ana abin da ke hikimar shi Imamu na Maliki da ya saita al'umma akan wannan, saboda fahimtar manufar musulunci cewa mace ta zama tana da wani abu wanda akalla zai ishe ta sana'a, wanda za ta rinka samun wani abu, wanda za ta rinka iya sosa ƙaiƙai da bukatunta da farcenta. To aiko ka ga naira 20,000 a jarin mace ta gida, ai ya isa.
Gaskiya ne.
Eh, haka ne?
Sosai ma.
To wannan shine. Amma ba dan wai cewa sadaki yana da iyaka ba.
Ba shi da iyaka.
A'a, bai da iyaka.
To.
Bai da iyaka. Amma da yake shi musulunci a wajensa sadaki shine jigo a cikin aure. Duk wani abu da ka sani, musulunci baya izina da shi. Yana izina ne da me? Da sadaki. Ya bar wa mutane al'adunsu. Shikenan idan al'adunku a yi kwalla ne, a yi fontumotu guda 12, a yi waye, a yi waye, wannan duk musulunci ya yi shiru ya ƙyale ku.
Ko lefe kenan, malam?
A'a, ai lefe zamanin da aka yi lefe.
Okay, to.
Eh, ka san lefe?
A ina na ɗauka kayan ne lefen ai, malam.
Ya ai wannan lefe to kaya ai yanzu ai fantumoto ake cewa.
Eh, akwati.
Ko kuma a fantumoto ko kuma ashe yanzu ba yan fantumoto ba ne.
A, wannan ai
Mai abin nan akwati mai taya ko?
Wannan haka yake, malam.
To saboda haka lefe dai wannan yana nuna maka asalin lefe wani abu ne da mutanen da suke sa kayansu a ciki na kaba. To da shi ne ake kai kayan da shi, to kuma saboda ci gaban zamani. To ala ayyi halin, shi bayi da iyaka, amma abin da ake buƙata wajen sha'anin aure, to a kai hankali nesa, a kuma yi tunani mai kyau, kada a zirme wajen me? Wajen abun duniya. Ma'ana iyaye kada su zirme wajen neman abun duniya. Saboda abun lura da shi ko muhimmin abu shine abin da zai wakana na zamantakewa bayan an yi aure ta yau da kullum, ita tafi komai muhimmanci, ita ya kamata a baiwa kulawa da lura da yaya za ta samu ta ɗore. Balantana ai almubazzaranci. Saboda kamar yadda na faɗa, sadaki shine abin da musulunci yake magana da shi. Akwai wata rana an karɓo wani bawan Allah ana ce shi Abil Ajfa As-Sulami, ya ce khatabana Umaru faqala la taghalu bi saduqin nisa'i fa innaha law kanat makramatan fi dunya aw taqwa 'inda Allah lakana awlakum biha an-nabi. ما أصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من نسائه ولا أصدقت امرأة من بناته أكثر من 12 أوقية. Abu Dawud ne ya rawaito wannan. A nan abin da Saidi Umar yake so ya ja hankalin mutanen lokacinsa, ana sa sadaki ne kuɗin da yawa, da yawan gaske. To sai ya hau kan mumbari ya ce, jama'a, ina so in gaya muku wannan al'adar taku, ku daina mugalati, ma'ana ku daina ma'ana sa sadaki, ku daina sa sadaki kuɗin yayi yawa, ku rinka sadaki ya zama ƙanƙane. Inda yawaita sadaki wani mutunci ne ko daraja ce ko kuma jin tsoron Allah ne, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ku wajen yin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba wata mace sadaki ba ko a bashi sai dai a ukiya 12. To A nan ba zan tsaya in yi bayanin ukiya 12 ba. Abin da nake so mu yi la'akari da shi shine daidaita, ma'ana sadaki ya zamanto makimanci wanda za a iya.
Haka ne.
Sai dai Umar, mutane ba su daina ba. To sai ya wuce ɓangaren nasiha a matsayinsa na mai mulki.
Gaskiya ne.
Sai ya hau kan mimbari wata rana, sai ya ce ya ba da umarni, ya sa doka, ma'ana ya sa hukunci. Daga yau duk wanda ya wuce abin da manzan Allah ya ba yassa aka ya karɓa na sadakin yassa, ko ya wuce abin da manzan Allah ya bayar na auren matarsa, to sai na hukunta shi. To da ya faɗi wannan magana, sai magana ta yi nauyi. Ya fito daga an fito daga sallah, sai wata mace ta zo ta sami, ta ce, "Amirul Mu'minin." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Ka yi magana amma da gyara a cikinta." Ya ce, "To me gyara, baiwa Allah?" Ta ce, "Ka ce ka iyakance sadaki, amma da kai da Allah wa ya fi ilimi?" Ya ce, "Wani nan, baiwa Allah?" Ya ce to, ta ce, "To Allah ya ce, wa in arattum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a." Idan kuna son ku canja wata mace da wata mace, waccan ta da kun ba ta dukiya mai tarin yawa, kar ku karɓi ko kwandala. Ya za ku karɓe shi bayan kun zauna kuma kun yi zancen auratayya? Ta ce, "Ai an san ƙinɗaro dai dukiya ce mai." Ya ce, "Gaskiya ne." Sai ya dawo masallaci, ya ce duk jama'a su dawo. Ya ce, "Jama'a, abin da na gaya muku ɗazun ba daidai ba ne, na yi kuskure.
Allahu akbar.
Wata mace ta tarbe ni ta gaya man, matan nan ita ce ta faɗi gaskiya, ni na yi kuskure."
Ta tunasar da shi.
Ta tunasar da shi. Na yi kuskure, wannan matar ta faɗi gaskiya, ta yi daidai.
Haji bayan Allah.
Kaji bayan Allah. To a nan, Malam Usman, a nan ne ya kamata mu tsaya mu tunatar. Shi aure abin da ake so ta'awun ne, taimakekeniya ne. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. A yi taimakekeniya tsakanin miji da ainihin wato iyayen ya. Taimakekeniyar da za a yi, a ga cewa ya za a yi a yi zama na dindindin.
Gaskiya ne.
To idan ko ana son a yi zama na dindindin, sai an cire ƙarya. Domin ita ƙarya ba sa jituwa da gaskiya.
A ba zai yi ba.
Zaman dindindin na gaskiya ne.
Haka ne.
Saboda haka shari'a kullum abin da take so a fahimci juna.
Gaskiya ne.
A Malam Usman, duk da yake dai ban san lokaci ko zai ban dama ba in ƙarasa wa'annan ababen sannan in ba da mulahaza da shawarwari na.
Haka ne malam.
Akwai sadaki, daga nan sai me? Sai shaidu. To a shaidu ɗin nan su ne na uku. Ma'ana idan aka ɗaura aure, to a samu shaidu mutum biyu adalai su shaida wane ya auri wance. Ka san me amfanin shaidu?
A'a.
Yawwa, shi sha'anin aure yana buƙatar sanarwa, amma ya zamanto within area da mutum yake.
A cikin wannan al'ummar.
Area al'umma inda kake zaune, a nan ake son ka kwatsa ka bayyana wance wane ya auri wance.
A kwararata.
A kururuta. To a nan, Malam Usman, musulunci bai zo domin ya ruguza al'adun mutane ba.
Na'am, akramakallah. Gaskiya ne.
Musulunci ya zo ne domin ya gyara al'adun mutane.
Sosai sosai.
Ko musulunci ya zo domin ya bar mutane da al'adunsu masu kyau.
Gaskiya ne.
To saboda haka a nan ana maganan ne shaidu adalai guda biyu. Me yasa? Saboda idan aka ce an yi aure, wane ya auri wance, eh? To mutane ba su sani ba. Ana nan ana zaune sai ciki.
Haka ne.
To kaga daga nan za a so mu zinde, kai, wannan ba wance bace?
Sosai.
Ita ce, ka san 'ya'yan zamani.
Oh, ya zubi.
Subhanallah, 'ya'yan zamani. To saboda me? Saboda ba a ji ba.
Gaskiya ne.
Amma idan aka ji labari, to ko kuma wa'annan shaidun adalu, ko me aka yi, idan suka faɗa, magana su za ta cika gari.
Sosai ma, an yadda da amin.
An yarda da amincinsu da adalarsu. To sai malamai suka ce, to idan aka zo zamanin da babu adalan,
Subhanallah. Ya salam.
ya za a yi?
Suka ce to a samu mutum kamar 30 ko 40 ko sama da haka, sai a taru a ce su shaida.
Iyyazu billahi.
Maganan ta fito?
Gaskiya ne.
Yawwa. To
In ba adalai suka yi karanci.
Eh to, abin da dai malamai suka faɗa kenan, sai a samu mutum kamar 40, 50, sama da haka su shaida.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ake faɗa akan sha'anin ganin wata, a biru ya ta'adalaini.
Na'am.
Ganin wata na adalai guda biyu, idan sun gani za a iya ɗaukar wata, za a iya ajewa. To idan ba a samu adalan guda biyu fa, jama'a mustafidiya, jama'a mai yawa wacce ba za ta yi su yi ƙarya ba.
Haka ne.
To ai kaga idan aka samu jama'a ta taru. To saboda haka akwai abin da yanzu ake yi na sanar da ɗaurin aure.
Haka ne.
A aika da kati, wannan musulunci bai da suka, kamar kana cikin shaidu, shi kuma halartar shaida bai zama lallai ilalla ba.
Na'am.
Shaidarsa ake so, ba wai lallai halartarsa ba. Saboda kaga kenan ashe in an aika ma da kati, ka zama cikin shaidu.
Wannan haka yake.
An so ka zo, amma idan baka zo ba, to ka shiga cikin shaidu.
Haka ne. Gaskiya ne malam.
To amma a nan Mal Usman, akwai abin da yake faruwa.
To.
Musulunci bai da suka kai kati.
Haka ne.
Musulunci bai da suka ka ba da sanarwa a gidan rediyo na ina da na ina da na ina, ko kuma a jarida, ko kuma a CNN.
Ko a jarida. Talabijin.
Ka gane, talabijin CNN a bayar wani zai auri wance, wannan duk musulunci bai da suka. A ce ai kati na gol waye waye, duk musulunci bai da suka a nan. Amma musulunci ya kawo kati, ya kawo wannan sanarwar?
Na.
Eh?
Ina.
Bai kawo ba. To abin da ya sa musulunci ya yi shiru, idan kuka gaza ba shi ya gaza ba.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Banda wannan Malam Usman, musulunci duk abin da ka san ya ce a yi, in dai ta bakin annabin ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi ya faɗa ya ce a yi kaza, to wannan abin Malam Usman, duk duniyar da ka je ba za a kasa yin sa ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk duniyar da aka je ba zai zama abun kunya in aka yi shi ba.
Gaskiya ne.
Amma idan abu kaga ana yin sa a garinku, ka ɗauke shi ka kai shi wata duniya, wani gari, ba zai yiwu ba a can, to al'ada ta shiga cikin wannan harkar.
Wannan haka yake malam. Gaskiya ne wannan.
Ah, to yanzu Malam Usman, yanzu yadda ake sha'anin ɗaurin aure a nan wajenmu, ƙasanmu ta Hausa, yanzu mutum yana Amerika, kai ka isa ka tara mutane haka?
A ina, ina babu.
Mutane kowa yana da aikin gabansa.
Ya, wa yake
Yana to saboda haka musulunci yana yin shiru ne, saboda in kaga za ka yi, to shi dai bai hana ba, amma ba shi ya ce ba, ran da aka ga uwar bari A bari.
A bari. Eh, gaskiya.
To dama ko ba shi ya gaza ba.
Gaskiya ne malam.
Ya yi Malam Usman?
Wannan yayi malam.
To shi kenan.
Wannan an san ce kowa zai gane.
To shi kenan.
Gwari gwari kenan.
To shi kenan. To banda wannan Malam Usman, har ila yau abubuwa na sanarwa da nuna farin ciki, wa'annan ababen musulunci ya yarda da su, amma fa kada su fita a ƙwariyar la darara wa la dirara, kuma su zamanto a ƙwariyar wa ta'awanu alal birri wa taqwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kada duk wani abin da za a yi na nuna farin ciki da sanarwa a shiga eriyar takura da matsawa kai. Sannan kuma kada a fita daga eriyar taimakawa juna.
Gaskiya ne.
Banda wani Malam Usman, auratayya, kamar yadda na faɗa, taimakekeniya ce.
Gaskiya ne.
Taimakekeniya ce, saboda muhimmin abu a cikin aure zaman yau da kullum.
Gaskiya ne.
Abin da yasa kaga musulunci ya ce bai yadda da dabo ba, sihiri, saboda sihiri bai da amfani sai birgewa ta ido.
Iya ido ne kawai.
Iya ido ne. Shi ko musulunci duk abin da zai zama iya ido bai yadda da shi ba, shi yasa bai yadda da riya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga riya iya ido ce kawai, a ji cewa wani yayi kaza, wani me amfanin sa wajen musulunci?
Babu.
To sihiri abin da yasa musulunci bai yadda da shi kenan ba. To duk abin da zai zama in aka duba wajen ango bai da amfani, in aka duba wajen amarya bai da amfani, kawai dan ido ya gani kamar yadda mai sihiri yake sihiri, to musulunci ba ruwansa da wannan. Ya kamata a kula da wannan.
Gaskiya ne.
Malam Usman, muna da wata al'ada. Al'adar da muke da ita ta da, ni ina ganin tana da matuƙar kyau. Wannan al'ada kuwa ita ce ta cewa a magana ta ajo.
Ina ganin ya kamata a samu wasu mutanen kirki su dawo da tsarin ajo a yanzu.
Na'am.
Abin da ke ajo, dan lokacin, Malam Usman, ina san kana dan makaranta.
An haife ba malam ba.
A ita abin da ake ajo, Malam Usman, ka ji dai waɗannan nasosin da na karanta.
Gaskiya.
To ajo zama za a yi bisa ga shawara na dangin ango da dangin amarya, sai a ce to ya kamata a yi zaman ajo waje kaza. Yan uwan ango su ce mun ba da kaza, yan uwan amarya su ce mun ba da kaza, yan uwan ango su ce mun ba da kaza, yan uwan amarya su ce mun ba da kaza. A ƙarshe wani angon wallahi daga nan ya miƙe ya samu jari.
An yi taimakekeniya.
An yi taimakekeniya, an taimaka masa. Su dangin amarya sun taimaka wa ango, dangin ango sun taimaka masa.
Gaskiya.
Kaga duk taimakon amarya da ango aka yi.
Gaskiya.
Amma kyautar koma ɗaka kai kuka, me amfaninta?
A ba ta da amfani.
To Malam Usman, wa'annan ababe duka sunan su faɗakarwa da kuma tunatarwa. Allah Ubangiji ya sa kuma a ji su kuma a yi amfani da su.
Amin.
Amma a gaskiya mun shiga shigar da tana buƙatar a ce a kwaɓo mu. Harkar auratayyar mu ta yanzu mun yi nisan da ya kamata a dawo da mu, mu dinga tunanin inda muka dosa. Malam Usman, ka san tun inda muka shiga ruwa?
A'a.
Tun lokacin da aka ƙaƙaba mana anko. Bahaushe ya san anko?
Eh, ana faɗa.
A'a, Malam Usman, a faɗi na Allah.
A'a.
Kai idan sabon Bahaushe ne, mu tsofaffin Hausawa ne, mu ba mu san anko ba.
Yawwa, malam. Akwai sabo, akwai tsoho.
Ya, akwai sabo mana. To tunda ni ban san anko ba. Eh, anko ƙaƙaba mana shi aka yi.
Baya cikin al'ada.
Baya cikin al'adar Bahaushe, ka bincika kuma.
Kuma baya cikin addini.
A'a, ka daina maganar addini. Shi addini abin da yake magana, abin da kaga zai yi in dai bai za ka yi, in dai bai hana ba, ka ci gaba da yi. In ya fi ƙarfin ka, kaga uwar bari ka bari.
Shikenan kuwa.
To tun da aka ƙaƙaba wa Bahaushe anko, to ya shiga ruwa. To yanzu gashi nan an wuce anko.
Subhanallah.
Abubuwan yanzu in ka ji waɗanda ake sun damu mutane, tsarbe-tsarbe sun damu mutane, kuma ba nan ba nan, ba amfanin ango ba amfanin amarya ba.
An zama agwagi.
To saboda haka ya kamata a ce idan mutum yana da addini irin na musulunci, ya rinka karantar ya musulunci ya tsara masa harkarsa.
Gaskiya ne.
Wayannan shaidu ne waɗanda ake so su zo su shaida wane ya auri ‘yar wane. Ko da wani abu zai fito na ciki, kaga ana da natsuwa, dama an san cewa ai wane ya auri wance.
An shaida.
An shaida, an sani, babu wani abu sai dai a yi murna.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Na'am.
To magana mai biyo wannan, Malam Usman, maza Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce khairun nikahi aisaruhu ma'una. Fiyayyen aure wanda aka samu sauƙin wahalhalu a cikinsa.
Na'am.
Wanda aka samu sauƙin wahalhalu a cikinsa shi ya fi kowane aure albarka.
Gaskiya ne.
Amma wanda sai da aka sha wahala, hajaran majaran, su iyaye a wahalce, shi miji a wahalce, to wannan kuma sai abin da Allah ya yi.
Ai duk wannan.
Amma wanda aka yi cikin nasiha da kuma da kuma abu sassauci, to manzo Allah ya ce yafi Saboda shi kansa mijin idan ya dubi cewa mutunta shi aka yi, to yana san ai za ta fi mutunci.
Gaskiya ne. Albarka. Sosai ma kuwa.
Zai ga cewa an ba a wahal da shi ba.
Gaskiya ne.
Ha?
Gaskiya ne.
Mutuncinsa aka gani, mutuncin iyayensa aka gani aka bashi, zai fi riƙe ta da mutunci.
Sosai ma kuwa.
Amma idan ya ga irin yadda aka ƙwarzabe shi, aka wahal da shi, aka tatike shi, wani bi ma sai ya haɗa da bashi, to ai in ya zo ba matarsa yake kallo ba, kuɗinsa yake kallo.
Ba mutunci.
To ai kaga ba mutunci.
Wal billahi.
To wa'annan ababe, Malam Usman, ya kamata rayuwar mu ta yau da kullum mu rinka duban su, mu daina ɗaukar al'adun wasu waɗanda ba musulmi ba, mu rinka shigo da su a cikin al'adun. Wannan ba daidai ba ne, domin hanyar su daban, tamu daban. Mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran mu.
Gaskiya ne.
Alqur'ani aka ban mana da hadisansa. Kuma auren nan dai manzon Allah yayi, an ga yadda yayi.
Gaskiya ne.
Sahabbansa sun yi, an ga yadda suka yi. To dan me ba za mu bi sawunsu ba? Yanzu kai Malam Usman, dan Allah, da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yarsa Fadima da yayi wa aure, Ya ce kayan aljanna yake son a kawo mata, ba za a kawo mata ba.
Su suka fi sauƙi.
To sauran mutane da ya za a yi? Ya sauran mutane za su yi da 'ya'yansu?
Allahu akbar.
To amma da aka yi mata auren nan, aka ɗaura auren nan, me aka kai mata? Buzu ne aka kai mata da turmi da ainihin wato turmi da taɓarya da abin girki.
Haka ne, Allah sarki.
Shehu Ibrahim da yake gaya mana tarihin yake cewa idan suka kwanta su biyu, wani sai cikin shi ya taɓa ƙasa.
Allahu akbar. Tabarma.
To abin tabarmar ko buzun abin da dai aka kai musu.
Ko
Sannan in suka miƙe kafafunsu sai kafarsu ta taɓa ƙasa.
Allahu akbar.
Kaga wannan saboda manzon Allah ya ba da misali. Amma da aka yi haka, aka yi haka, aka haƙura da haka, ita ma ta haƙura da haka, me aka samu? An sami 'ya'ya masu albarka.
Da suka kawo duniya ci.
An sami 'ya'ya masu albarka. Akwai ran da ita ma aka so a ziga ta.
Allahu akbar.
Aka zo, ke ga annabi can ya zo da bayi, ki je yanzu kin ga hannunki gashi ne yayi kanta, hannunki kina ta fama da wahala, ki je ki ce da babanki ya baki ko bayi biyu mata su rinka taimaka maki. Ta je ta samu annabi, annabi ashe an dawo, ya mun dawo Fadima, san da zuwa Fadima, ya na lafiya, saboda yana santa, yana ƙaunarta, yana ƙaunar dukkan ƴaƴansa, yana ƙaunar dukkan al'ummarsa, amma ita dai yana nuna masa ƙauna, soyayya saboda babata.
Sosai, sosai. Allah. Soyayya. Allahu akbar.
Yawwa. Yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda babata, to saboda haka sai ta je ta gaya wa annabi, ta ce to annabi, kaga hannuna, kaga yayi kanta saboda niƙa da jan ruwa, ɗebo ruwa da hidimar ɗaki gida da nake wa Ali. Ina so annabi a bani bayi guda biyu. Ce Fadima abin da ya kawo kenan? To shi kenan. To Fadima, zan baki abin da yafi wannan, zan baki abin da yafi wannan. Idan zaki kwanta bacci, ki gaya wa mijinki ku yi Allahu akbar, Allahu akbar 34, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33. In kuka yi wannan, duk wanda bai wannan ba bai samu lada irin taku ba. Tashi koma ɗakin mijinki, tashi koma ɗakin mijinki.
Allahu akbar.
Haka yi mata, haka yi mata. To saboda haka manzo Allah da yake cewa khairun nikahi aisaruhu mauna, auren da yafi albarka yafi kyau shine wanda aka fi samun sauƙin wahala.
Gaskiya ne.
To saboda haka yan uwa, ba wai magana za a zo a ce kaza kaza abubuwa, mu muka fi kowa sanin me muke ciki.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya kamata mu yi la'akari da cewa duk lokacin da muka tsananta akan abin da yake ba lalle ilalla ba ne, to fa mu ne muka ɗora wa kanmu hukuncin da Allah bai ɗora mana ba.
Gaskiya ne.
Kuma manzo Allah ya ban mana abin da in muka riƙe shi ba za mu wahala ba, za mu ɓata ba.
Sosai.
Idan ko muka kirkira wa kanmu wasu abubuwa, to za mu wahala, kuma zai wannan abin zai zama sanadin ɓatan mu. Allah ya kyauta.
Amin.
Saboda haka sabilillahi a wannan zamanin akwai buƙatar mu ga cewa mun dawo da hankulanmu a cikin jikinmu wajen harkar gayyata. Domin yanzu misali, Malam Usman, gayyata, za ka ga cewa maƙocinka na kusa da kai ba za ka gaya masa ɗaurin aure ba, amma sai ka je Maiduguri ka gayyato mutane, ka je Sokoto ka gayyato mutane, ka je Fatakwal ka gayyato mutane, ka je ina ne, amma maƙocinka wanda ake neman shaidarsa, wanda idan ƴarka ta samu ciki shi zai bayyana ashe wanci ashe an samu raboto, Allah ya ɗaya ba, ba za a gaya masa ba.
Wallahi haka ne. Sai ya fito Shine. Gaskiya ne.
Ya kamata wa'annan ababe mu kula da su.
Wallahi sai ya fito ya ce me ake yi?
Ya kamata wa'annan ababe, Malam Usman, mu kula da su.
Gaskiya ne.
Maƙauta ya zamanto muna ba su muhimmanci don rauninsu. Duk mutumin da Allah ya sa ya zama maƙocinka, to ya kamata ka san cewa sirrin da ya sa ya zama maƙocinka Allah ne kaɗai ya sani.
Sosai.
Kamar mutum ne a ce ɗan uwanka ne, ai Allah ne kaɗai ya san sirrin da ya sa ya zama ɗan uwanka.
Sosai sosai.
To saboda haka wannan mu'amala ta auratayya tamu a yau tana da buƙatar mu sake nazari da kuma dawo da hankulanmu a kanta.
Gaskiya ne.
Babu shakka ba za ka taɓa daidaita zamanin nan da zamanin da ba. Ana da yalwa, mutane sun samu kuɗi, alhamdulillahi. Duk wanda Allah ya ba kuɗi, Allah ya ƙara masa, ya tsare masa. Amma ya kamata a ce mu'amalar nan ta auratayya mu yi tunani, mu dawo da hankalinmu nesa. Duk wani abin da ba zai taimaka wa 'yanmu ba, ba zai taimaka wa mijin 'yarmu ba, bai kamata mu ba shi kulawa ba.
Gaskiya ne.
Domin me? Domin wannan abun fa a banza yake tafiya.
A banza yake tafiya. Abu ne wanda an yi shi kawai saboda ido. Shi kuma aure ba wai ganin ido yasa ake yin shi ba. A'a, akwai abin da ake buƙata. So ake na farko yarka ta zauna cikin mutunci. Na biyu, yarka ta samu 'ya'ya masu albarka. Na uku, danƙon zumunci ya zama ya ɗore tsakaninka da ainihin wannan zuri'a da ka baiwa ɗanka, ko kuma aka samu auratayya tsakaninku.
Gaskiya ne.
Banda wannan, Malam Usman, ina so in sake koma wajen sha'anin sadakin nan.
A baya ga
Sadaki, wato na faɗa ɗazun cewa ba ya da iyaka, to kuma ba ya da ƙaranci. A ƙasa ba ya da ƙasa.
Na'am. Duk da
A wajen kaɗan ba ya da kaɗan.
Na ji ka ce rubu'u dinari.
To ai wannan magana ce ta Imamu na Maliki.
Gaskiya ne.
Magana Imamu na Maliki kuma Ishihadi ne.
Ijtihadi.
In ana magana, ana magana ta mai Allah ya ce ko mai annabi ya ce.
Haka ma suka faɗa bayan Allah.
To saboda haka kaga maganar rubu'u dinarin, wannan magana ce ta mazhaba.
Haka ne.
Domin an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mace ta zo gurinsa, ta zauna ta gaida manzon Allah, ta ce, "Manzon Allah, na zo wajenka ne, idan kana so na, na baka kaina."
Allahu
Dama Allah ya bashi wannan dama, idan mace ta zo ta ce ta ba annabi kanta, to ya halitta annabi ya aure ta.
Allah sarki.
To annabi ya ɗaga kai ya kalle ta, ya sadda kai. Aka zauna jim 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 jim. Manzo Allah bai ɗaga kai ba, bai ce da ita komai ba. Sai wani sahabi ya ce, "Annabi, idan baka son matan nan, ka aura man ita." Manzo Allah ya ce, "Kana da kuɗi?" Ya ce, "Ban da su."
Allahu akbar.
Ya ce, "To ai ba a aure sai da kuɗi, bawan Allah." Ya ce, "Kaga, ka je ka fita ka nemo ko da zoben baƙin ƙarfe ka kawo." Mutumin nan ya fita ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya dawo. Ya ce, "Ka samo zoben baƙin ƙarfe?" Ya ce, "Annabi, wallahi ko zoben baƙin ƙarfe ban samu ba."
Allahu akbar.
Ya ce, "To ai kuwa ba za a yi aure ba babu kuɗi." Ya ce, "To annabi, ni dai ina son ta." Ya ce, "To annabi, ga mayafi na, a raba biyu a bata rabi." Annabi ya ce, "To ai in aka baka rabi ba zai ishe ka ɗaura ba, ita ma ba zai ishe ta ɗaura ba, ya zama an yi ɓanna kenan."
Haka ne.
Baka dai da komai.
Allahu akbar.
Ana nan, ana nan, annabi ya ce, "To shikenan, wane?" Ya ce, "Na'am annabi." Ya ce, "Alkur'ani mai ka haddace?" Ya ce, "Na haddace sura kaza, na haddace sura kaza, na haddace sura kaza." Manzo Allah ya ce, "To je kana ɗaura maka aure da wannan surorin da ka iya." To a nan
Ya koya mata kenan.
A'a.
Na'am.
Abinda malamai suka ce, wasu malamai suka ce wannan khususiyar annabi ce.
Na'am.
Shi kadai ya isa ya ɗaura wa mutum aure da ainihin wato kawai abin da ya haddace daga Alkur'ani.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a'a, annabi abin da yake nufi ya je ya karantar da ita, saboda karantarwa a wajen musulunci sana'a ce.
Haka ne.
Dan manzo Allah ya ce, "Khairu mastu'jirtum fihi kitabullah." Fiyayyen abin da aka yi sufarinku don ku koyar da shi littafin Allah.
Na'am.
To saboda haka wasu malamai suka ce ya halitta a yi wannan, ma'ana a ce ya karantar da ita, wannan shine sadakin. To a nan kaga kamar yadda na faɗa nake cewa sadaki ba yadda ƙasa sai yadda ta kama.
Haka ne.
Yanzu kaga zoben baƙin ƙarfe, idan ka haɗa shi da rubu dinari, ai kaga kamar akwai da babu ne.
Sosai sosai.
To sannan kuma shi ma zoben baƙin ƙarfen ba a samu ba, amma an yi auren.
Haka ne.
To saboda haka malamai suke cewa sadaki ba ya da ƙasa, ba ya da yawa, amma muhimmin abin da ake so, kamar da nake so in luguguta, sadaki shine muhimmi. A nan muna da wata al'ada, Malam Usman, sai mu ce sadaki ba a bashi muhimmanci ba, amma an ba wasu abubuwa muhimmanci.
Sosai ma ko, malam.
To kaga a nan sai ka ce an ba al'ada muhimmanci fiye da addini.
Gaskiya ne.
Alhali ita matan nan so ake a gina ta.
Sosai ma kuwa.
Ina laifin mutumin da yake da hali, dan yana da hali ya ce sadakinta miliyan 10?
Gaskiya ne, malam.
Ai kaga idan aka ce tana da miliyan 10, ai za ta iya abin nan da yawa.
Sana'o'i ko kafa abu.
Za ta iya kafuwa da kanta.
Ta taimaki kanta da
Yawwa, amma idan aka ce babu hali, To aka ce to a tsakaita, a yi kaɗan, kada a wahalar in babu. Amma idan akwai, maimakon a ba da ƙarfi a wani waje na al'ada, to a ba da ƙarfi wajen da yake na me, na ibada, ma'ana na shari'a. Sadakin a bashi kulawa. Misalin a ce sadakinta miliyan 10 ko sadakinta miliyan 100. Eh?
Haka ne.
Shikenan.
Gaskiya ne.
Kuma shikenan, wannan abin da yake na al'ada, kai kasa kanka ka je kai mata.
Gaskiya ne.
Al'ada ce.
Sosai ma.
Ah, to yanzu Malam Usman, ai akwai wasu gurare in ka zo aure, sadaki za a ce da kai sile kaza na zinare za ka bayar. In ka ba da sile kaza na zinare ɗin nan, aka ɗaura ma aure da ita, ita za a kai maka tsinken tsiranta, kai za ka yi komai, kai za ka gina gida, kai za ka cika ɗakin kwana da kayan kicin da kaya mai suto da komai, kai za ka yi. Mace ka nemi aure, to ga tana an kawo maka.
Gaskiya ne.
Akwai wanda suke wannan.
Haka ne.
Kaga tun da shi musulunci ya bar mutane da al'adarsu. To wannan shiri, abin da muke ƙoƙari mu fahimtar da 'yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari a baiwa ɓangaren addini kwari da kulawa fiye da ɓangaren al'ada, saboda ɓangaren al'ada idan aka biye mashi ba ya da iyakar zurfi a ƙasa.
Gaskiya ne.
Wahala za a zai taɓallo mana daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Sosai ma.
Amma idan aka baiwa ɓangaren addini ƙarfi, to wannan sai dai ya ƙara mana ƙarfi.
Wannan haka yake.
Kullum Malam Usman, wato abin da musulunci yake so ya nusar da mu cewa idan mutum Allah ya bashi ya, to ya bashi arziki babba.
Gaskiya.
Abin da ya kamata ya sa gaba, Allah ya yi wa 'yan nan sutura da samun miji na kirki.
Gaskiya.
Shi yasa manzon Allah ya ce, in ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka yadda da addininsa da halinsa ya zo yana neman yarku, to ku bashi. In ba ku yi haka ba, to za a samu ɓanna mai yawa za ta bayyana bisa bayan ƙasa.
Wayyazu billahi.
To saboda haka ga idan aka ce an samu wannan, to ya kamata a ce mutum mu baiwa ɓangaren addini kulawa fiye da ɓangaren al'ada.
Gaskiya ne ma.
Domin yanzu in ka karanci rayuwarmu ta auratayyanmu, ɓangaren al'ada shi muka baiwa ƙarfi da muhimmanci fiye da ɓangaren musulunci.
Gaskiya ne malam. Ga lokaci ya taho ba.
To saboda haka amma wannan maganar karanta sadaki ɗin nan da manzo Allah ya ce mafi karanci, mafi albarka aure wanda ya fi ƙarancin sadaki, to wannan ya danganta inda babu.
Wanda ya fi ƙarancin kashe kuɗi ko?
Kashe kuɗi.
Yawwa.
Ko kuma akwai inda ya zo, hadisi ya zo wanda ya fi ƙarancin sadakin.
Okay, to.
To amma idan aka zo irin wannan zamani na yalwa, ai kaga abin da yasa aka samu wato matsala da Sayyidi Umaru, shi iyakancewa da yake son yayi, ana aka samu iyakancewa da shi.
Sosai ma.
Shi kuma Allah bai iyakance ba, saboda ya san wace irin yalwa zai ba bayinsa.
Rayuwa ba tafiya take.
Wace irin yalwa zai ba bayinsa. To tunda Allah ya san da wannan, shi yasa bai iyakance ba.
Gaskiya ne.
To idan yalwar ta zo, ya kamata su matan a yi masu abin da ya kamata a yi musu.
Sosai ma kuwa.
In dai akwai yalwar. In kuma abin ya tadda karamar wadata, to sai a ɗan kwafa, kada a tsananta.
Haka ne. Gaskiya ne.
Domin ita yalwa kamar inuwa ce, zowa take ta tafi.
Gaskiya ne. Wannan haka.
Yawwa, to shi wanda ake ganin bai da shi, to cikin wani ikon Allah wani lokaci sai ka ga arziki ino ta zo ya shiga ciki, ya zamanto cikin sanyi.
Inuwar ta zo.
To saboda haka ba shi ne ma'aunin shari'a ba. Dukiya ba ita ce ma'aunin shari'a wajen aure ba, saboda dukiya wani abu ne mai zowa ya tafi.
Gaskiya.
Yawwa.
Na'am.
To Malam Usman, kana cewa lokacin ya karatu.
Na'am. Ai
To ina fata abubuwan da ya kamata a ce an tunatar da 'yan uwa, kuma an tunatar da su, musamman sha'anin auratayya tamu a wannan zamani. Kuma ina daɗa ba mu shawara da mu ɗauki wannan mu'amala da kulawa. Abinda musulunci ya ba shi kulawa, to mu ba shi kulawa. Abinda musulunci bai ba shi kulawa ba, to kada mu tsananta.
Haka ne.
A nan abin da nake so in ce, kaga misali, kaga shaidu waɗanda ake gayyata ɗaurin aure, an so su zo. Maganan ta fito?
An so su.
An so su zo, mustahabbi ne. Idan ma misali mutum bai zo ba ka gaya masa, shi kenan yana nan kan matsayinsa na shaida ko da bai zo ba.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Ta fito, malam.
To, Mal Usman, bana so mu dinga ciwa lokaci lokaci.
Haka ne.
Da wannan nake cewa Allah Ubangiji ya shirya mana ‘ya'yanmu, ya kintsa mana su, ya biya da su tafarki madaidaici.
Amin.
A jaurorin da ba su da aure, Allah ka ba su abokanan aure na kirki su zauna lafiya da su.
Amin.
'Yan matan da suke son aure ba su da maza masu son auren su, Allah ya ba su ainihin maza masu auren su kuma su zauna lafiya da su.
Amin.
Samari tuzurai waɗanda ba a yi aure ba, Allah Ubangiji ya ba su ainihin wato waɗanda suke son su aura, sawa'un 'yan mata ne ko jawaru, Allah ya ba su su aura.
Amin. Amin.
Waɗanda suke kuma an yi auren an rabu kuma ana son a sake, to Allah Ubangiji ya daidaita.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Kuma wannan hidimomi da aka sa gaba, Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. Da wannan ne nake cewa sai idan Allah ya sake sada mu wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai dai ko idan Allah ya kai mu wani lokacin ya so malam sai dora. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gida, kuma shi kansa malam, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa, musamman ma Sufiyana Haruna Kutama, ne Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.